Kamar yadda aka haɗa rigima a Syria, kamar yadda aka haɗa rigima a Sudan, suka yi kace-kace da ƙasansu, ba wani mai iya zama a ƙasar, 'yan ƙasan suka fita suka bar ƙasan. Sannan baƙi da suka zo suka sa hannun jari suke kasuwanci a ƙasan suka fita, 'yan ƙasan suna kuka suna neman taimako, ƙasan ta lalace, an dugu-dugu da ƙasan. Kamar yadda aka so a haddasa shi a Burkina Faso, kamar yadda aka so a haddasa shi a Niger, kamar yadda aka so a haddasa shi a Mali, so an zo kan Najeriya. A yanzu haka ana so a haddasa irin wannan rigima a ƙasar Najeriya. Ta ya suke so su haddasa wannan rigima a ƙasar Najeriya? Kamar yadda suke haɗawa a sauran ƙasashen, za su nemo wata ƙabila wanda suke da ɗan yawa, ko su nemo wata addini don da suke da ɗan yawa a ƙasan, wanda ake tunanin cewa suna da ƙarfin ji. Za a samu addinai guda biyu wanda aka san suke da faɗa aji a ƙasan, sai a haɗa su rigima, ko ƙabilu guda biyu wanda aka san cewa suke da ƙarfi a ƙasan, sai a haɗa su rigima, sai su ɗauki makami su ta kashe kansu. Su kuma Turawa sai su koma kan gefe guda ɗaya wanda suka san cewa su ne ba su da ɗan ƙarfi sosai, sai su dinga ba su makamai suna yaƙan wa'ancan, wa'ancan suna yaƙan su. Daga nan sai ku ta yaƙan junanku, ku ta kashe kanku a ƙasanku. Daga baya sai Turawa su samu dama su ce bari shigo ƙasanku su sasanta ku, ko su gyara muku ƙasa, ko su taimake ku, sai su kwashe kayan ƙasanku su gudu da shi. Daga baya ma su kifar da gwamnatin, su ɗaura gwamnatin da za ta yi musu biyayya. Wannan shine ajandan da suke yi. To yanzu an ɗauko ajanda da ake so a shiga Najeriya. Idan Turawa suka shiga Najeriya, sun samu daman da za su iya shiga su Burkina Faso da Mali da Niger da sauransu domin su ci gaba da abubuwan da suke yi, ko kamar yadda suke so su kwata wannan ƙasashen, sun samu daman da za su shiga su yi abin da za su yi. Amma muddin Najeriya na zaman lafiya, Turawa ba za su taɓa samun daman shiga Najeriya hankali kwance su je su yi abin da za su yi a cikin wancan ƙasan ba, ba tare da bayanan sirri ya fita ba. Wannan shine ajandan da suka ɗauko. Aka yi aka ɗauko wasu, aka biya su kuɗi, suka shigo cikin Najeriya suna yaɗa bayanan ƙarya cewa wai ana kashe Kiristoci a Najeriya, ƙasan Turawa Amerika za ta zo ta taimaka ma Kiristocin Najeriya. Wa ya gaya muku Kiristoci ake kashewa a Najeriya? To a Najeriya babu wanda ya sha, da Kiristan da Musulmi, kai har da Boko, kai ba duk wani addini da ka sani a Najeriya, in dai kana zaman lafiya a cikinta, baka tada hankali, to baka sha ba. In dai addini ne wanda baka ɗauki makami ba, kake zaune cikin al'umma, kake rayuwa lafiya lau, to baka sha ba. Wa'annan 'yan ta'addan duk wanda suka samu kashewa suke, ba Kiristan ba Musulmi. Don haka mutanen Najeriya, ku waye, ku buɗe kunnenku, ku buɗe idanuwanku. Kar ku yadda ku bari wani ya shigo da wata ƙasa ya haddasa muku rigima a cikin ƙasanku. Kar ka yadda, kar ki yadda, kar ku yadda, daga Kiristan ɗin Najeriya har Musulman Najeriya. Wannan ajanda ne da Turawa suka ɗauko, suna so su shigo su tarwatsa Najeriya. Wallahi tallahi, in suka tarwatsa Najeriya, zan ce muku dukkan Afirka sun tarwatsu. Lokacin da suka shigo, suka turo wani bakin soja yake so ya shigo ya zo ya yaƙa Burkina Faso, ya kama Ibrahim Traore. Wani allegation suka ɗauko? Suka ce ai Ibrahim Traore yana satan ma'adanan dukiyan ƙasan Burkina Faso, yana zuwa yana saida ma wasu ƙasashe a waje. Ya hau karagar mulkin nan ne yana ɓoye mugan ayyukan shi, yana taimakon ƙasan Burkina Faso, amma a baɗiri ba yana kwashe dukiyan Burkina Faso, yana zuwa yana tara a wani ƙasa, yana dan kawai gina kanshi. Me yan ƙasan suka faɗa? America ta so ta turo wannan sojan domin ya zo ya sauke, domin ya zo ya kama Burkina Faso, domin ya zo ya tarwatsa Burkina Faso, ya kama wannan sojan, kamar yadda suka yi ma ƙasar Libya, kamar yadda suka ma Muammar Gaddafi. Yadda suka ma Muammar Gaddafi, haka suka so su zo su yi ma wannan, haka suka so su yi ma Ibrahim Traore. Amma da yake 'yan ƙasan masu hankali ne, sun san me suke, suka iya da suka ce ba su yarda da wannan ba, kuma su suna son shugabansu, ko da a ce satan yake ma a ƙyale shi aka suna so. Ƙarshe mutanen ƙasan Burkina Faso zuwa suka yi suna gadin shugaban ƙasansu da kansu. Hanyar da zai kai ka wurin gidan shugaban ƙasan nan suke shimfiɗa tabarma da katifa suna kwana don su gadin shugaban ƙasansu. Ba Allah, ba Allah. Daga haka nan Turawa na sai gaji, suka ƙyale wannan mutumin, sai dai su koma su shirya wani plan, amma wannan bata yi ba. To 'yan Najeriya, kuma ku ba da haɗin kai, kar ku yadda a samu nasara akan wannan abin da shiri da ake yi domin a zo a haɗa Kiristan da Musulmai faɗa. An san Najeriya rigiman addini ne kawai zai ɗaga a tada hankalin ƙasar Najeriya gabaki ɗaya. Rigiman addini ne kawai zai iya tada Najeriya, ba ƙabilanci ba. Don haka kar ku ba da haɗin kai, don Allah ku haɗa kanku, Kiristoci da Musulmai, ku haɗa kanku, kar ku yadda da wannan ajanda ne. To akan wannan raɗe-raɗi da ke ta faruwa a kwana biyun nan a cikin Najeriya cewa wai ana ta kashe Kiristoci a Najeriya, Kiristan kawai ake kashewa a Najeriya, ana ƙoƙarin a yi wiping ɗin duk wani Kiristan a cikin Najeriya. A ina, ta yaya haka yake faruwa?
Ƙasar America ne ta fito ta fitar da wannan jawabai sakamakon wani pastor da ya je International TV ya je yi magana, ya ce ana ta kashe Kiristoci a Najeriya, ana ƙoƙarin a kashe duk wani Kiristan a Najeriya. Wata me nufin shi kenan? Ana so a hana addinin Kiristanci a cikin Najeriya. Abin da yake nufi kenan. Kuma wannan magana ta jawo cece kuce ga baki ɗaya, aka zo ana ta yaɗa wannan maganganun a cikin Najeriya, har bloggers ɗin Najeriya, wasu daga cikin su Kiristocin, wasu suka ɗauka suka dinga yaɗawa, suna yarda da magana, ana ta propaganda akan wannan magana. Maganan gaskiya dai, kafin ƙarasa muku daga ko ina dai, gashi nan ƙungiyar CAN kenan, sun fito sun ƙaryata wannan magana, suka ce ƙarya ne, an biya wasu mutane ne suka shigo cikin Najeriya suna yaɗa bayanan ƙarya a media cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya. Hasali kuma ta'addancin da ke faruwa a Najeriya ba Kiristan ko ake kashewa ba, ya shafa Kiristan, Musulmi da dukkan wani addini da suke cikin Najeriya. Babu wani ajanda a gwamnatancen Najeriya da ake so a kashe, da ake kashe Najeriya, ake kashe Christian, ko ake so a kashe Christian da Najeriya, ko ake so a hana addinin Kiristanci a Najeriya. Babu wannan a hukumance, kuma ƙarya ne wannan, ba gaskiya ba ne. Kawai an biya wasu mutane ne, da gaske ne an biya wasu mutane sun shigo cikin Najeriya suke yaɗa bayanan ƙarya a media cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya. Wannan abin ajanda ne aka shigo da shi don a haddasa rigima tsakanin Najeriya, don a haddasa rigima a cikin ƙasar Najeriya da Christian da Musulmi. Ajandan da ya shigo kenan a yanzu. Mun gode ma Allah, ko mun gode ma wannan ƙungiyar CAN da ta fito har ta fahimta gaskiya, kuma ta fito ta ayyana, ta tsaya akan gaskiya, bata biya ma son ra'ayi ko son zuciya na sauran wasu Christian da suka biye ma zuciyarsu suka dinga yaɗa wannan bayanan ƙarya ba, da suke so su biye ma Turawa don su haddasa rigima. Bari muku wani tambaya guda ɗaya. Wai ko kun manta da lokacin da wannan ba America ba ne ba, wannan ba American Aid ba ne suka fito suna cewa a gwamnatin America ita ke ɗaukan nauyin 'yan ta'adda su Boko Haram da su wa'annan terrorists ɗin da suke kashe mutane a daji? Kun manta da wannan news ɗin ne wai? To idan gwamnatin America ta fito ta yi wannan magana da kanta, ta ce ita gwamnatin America ita ke ɗaukan nauyin 'yan ta'adda, watan gwamnatin baya da ta wuce kenan. To me yasa yanzu America za ta fito ta ce wai ita ta damu wai gashi ana kashe Christian a Najeriya? Shin Christian ne ko ake kashewa a Najeriya? Ina wanda ake kashewa a Zamfara? Ina 'yan Katsina? Ina 'yan Kaduna? Ina 'yan Sokoto? Ina 'yan wannan? Duka wa'annan duk Christian ne kenan, dukansu ake kashewa. Ba wani wanda ake kashewa a duniyar nan sai Christian a cikin Najeriya kenan. Kai daga jin maganar nan ka san propaganda ne kawai, an shirya ta ne don a haɗa wata rigima ne ake so a haɗa ta wata gagaruma a ƙasar Najeriya. Kawai abin da aka bullo da shi kenan, rigima ne. Don ma gwamnatin Najeriya ma ba wani kirgawa ake ba, a ƙirga ake wa'annan musulmi ne aka kashe, wannan Christian ne, a'a. Za ka ji an ce an kashe mutum 60, an kashe mutum 40, an kashe mutum 40, an kashe mutum 30, an kashe mutum 100 da wani abu kaza. Haka za ku ta ji ana cewa ana kashe a Zamfara da Sokoto da sauransu fa. Amma duk ba a fito an yi magana ba. Idan justice ne, za a ce justice ne ga baki a Najeriya, mutanen da ake kashewa a Najeriya. Wa'annan 'yan ta'addan suke shiga masallaci su kashe mutane, su shiga coci su kashe mutane. Za ku ce wa'annan suna yi akan addini ne? Wanda zai shiga ya kama dan uwan shi musulmin ma yana kalmar shahada, ya yanka dan uwan shi musulmin, ya kama yan uwan shi Hausawa, yan uwan shi Fulanin, ya shiga daji ya kamo su ya kashe. Ga yan IPOB ɗin nan, yan IPOB, yan Biafra, su ma din har yan uwan su Ibo ɗin ma suna kashewa. Su ma za ku ce wannan duk akan addini ne? Duk ba kan addini ba ne. Wannan rigima ne da ya kama na siyasa da sauransu kawai, da wani ajanda da ake yi, amma ba akan harkar addini ba. Da haka ina so mutane su koma su zauna su yi nazari, kar su yadda su bari wasu su shigo cikin ƙasar nan su haddasa mana rigima. Yanda ake ganin mu, duk da a ce akwai tribalism, akwai magana addini a ƙasar nan, amma dai duk da haka muna zaman lafiya. Ko ba a Najeriya ba ne kawai ake samun matsalan tsaro, a duk Afirka, duka gaba ɗaya Afirka ana samun, ko in ce duk duniya akwai wannan matsala. Don haka ajanda ne aka biya wasu don su wasu haddasa rigima a ƙasar Najeriya. Allah ya kare mu, kuma Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya, kuma Allah ya ƙara haɗa kanmu. Wasu suna ta turo min sako ana tambaya na wai AY, ya magana 7 October ne? Ko dai ba abin da ya faru a 7 October ne? Tabbas abubuwa sun faru 7 October, saboda ban dan samu lokaci ba ne, kuma sannan haka nan ban gama dan tattara bayanai ba ne da zan saka muku akan 7 October ɗin nan. 7 October tabbas ai kun san ba za su taɓa bari 7 October zai wuce ba ba tare da sun fito sun kai har-haren nan ba. Haka nan ma dakarun Yemen ba ma 7 October ba sun fito sun aika miza miza da hare-hare, balantana 7 October. Wannan 7 October dan abin da ya faru, kamar yadda ku sani, jiya ne aka cika shekara 2 da yaƙe-yaƙen da ake yi a zirin Gaza.
Da harin da aka kai a ƙasar Isra'ila. A 7 October ne mutanen H Group na ƙasan Gaza suka kai hari a wannan a cikin ƙasan Isra'ila. Lokacin da aka kai, lokacin da suna cikin bikin nan nasu, kai sai kai musu hari a wurin shakata. Lokacin da suka ɗiya mutane suka yi garkuwa da su, kuma sai kashe na kashe a wannan lokacin a 7 October ne. To sakamakon wannan, ƙasar Isra'ila ta ware wannan 7 October ɗin. Duk lokacin da 7 October ya zo, suna zama su yi jimami har a bada hutu, kowa ya zauna a gida da sauransu, watan kamar holiday kenan. To su kuma dakarun H Group da na ƙasar Lebanon da na ƙasar Gaza, wa'annan su kuma duk lokacin da 7 October ne zo, su ma sai sun kai musu hari, sai sun kai musu mummunan hare-hare wanda ba su taɓa mantawa da wanda ba su ƙara taɓa mantawa da shi ba. To haka abin yake. Can suna jimami, suna celebrating, nan gurin kuma suna ƙara saka su cikin baƙin ciki, suna ƙara kai musu hare-hare. A jiya abin da ya faru, mayaƙan Houthis sun kai wani mummunan hare-hare, sun aika missile na fitan hankali a cikin ƙasan Isra'ila, wanda sun harba missile guda biyu, ɗaya a wannan guda biyu a Jerusalem, guda biyu kuma a Tel Aviv, kuma duka sun sauka lafiya lau, kuma sun yi mummunan ta'adi, sun jikata su. Sannan bayan wannan kuma sun harbo jiragen yaƙi na ƙasar Isra'ila a zirin Gaza kenan. Sun harbo jiragen yaƙi ɗinsu wurin kusan guda huɗu. Sun harba, sun bambama tanka tanka nasu, sun tanka tanka na ƙasar Isra'ila jiya an ƙona ya kai guda 60. Mutane kam sai dai maganar dubunnai ake. Mutanen ƙasar Isra'ila, sojojinsu da suka riga suka shafe su, sai zubar da sojojin ƙasar Isra'ila kaman ledojin fiye nake gaya muku. A 7 October ɗin nan jiya an fafata, sun kashe mutanen H Group. Mutanen H Group sun samu nasara akan su fiye da kuke tunani. Har da jiragen yaƙin su mai saukan angulu wanda yake ɗaukan gawawwaki ya sauka, ya ɗauki gawawwaki, yana shirin tashi, shi ma aka ɓaro shi, aka kashe mutanen cikinsa. Sannan bayan drone wanda yake zuwa ya shawagi a sama, ya ɗauki bidiyoyi, ya ɗauki bayanan sirri a wurin, shi ma an harbo shi. Jiya dai sun ma Isra'ila babban ta'asa, amma kusan da yake Isra'ila ita ba ta bari ya ɗauki bidiyon ta'adi idan an yi mata indiya a cikin ƙasanta ne. Ba zai yi ba, ko kai ma ba zai yi ba ne, ko kai shirin ɗauka wayanka ba za ta ɗauka ba, ta riga ta hana wannan. A zirin Gaza inda aka samu wannan bayanan, a cikin sojojin ƙasar Isra'ila ne ma da aka kashe su, a cikin su ne aka samu wayan wani a cikin su, aka samu wa'annan bidiyoyi. Amma ba za mu iya sa muku bidiyoyi ba gaskiya a wannan lokacin, saboda kana sawa account ɗinka ya riga ya tafi kenan. Account ɗin da muke kawo muku bayanai akan sa, to zai tafi kenan, ba za mu ƙara sa ba, sai dai mu buɗe wani kenan, in ma sun ƙyale mun buɗe wani kenan. To shi yasa ba za mu iya sa muku wannan bidiyoyin ba. Amma dai jiya 7 October ya ma Israel zafi fiye da ba ku tunani. Jiya sun samu nasara sosai akan Israel, alhamdulillah, sun samu nasara sosai akan Yahudawa, masha Allah. An samu mutuwan wasu sojojin Isra'ila guda uku a Gaza kenan, a yayin da ake kan zaman sulhu kenan a ƙasar Misira. Ana kan zaman wannan Misirin, ana kan zaman wannan sulhu a ƙasar Misira, kowa ya sani, amma Israel bata daina bambama Gaza ba. Ta ci gaba da abubuwan da take, bata daina ba, tana nan tana kan kashe-kashen nan da kwace-kwacen yadda dai ta saba ne. Har a jiya wani rahoto ya fito cewa mutane sun fito suna korafi a zirin Gaza, suna can wani yanki wanda faran hula ne suka cika wannan yankin da suka yi ƙaura daga wancan gefen zuwa another gefe. Sun cika wannan gefe kawai suna zaune, sai ga tankokin yaƙin Isra'ila da babamai da sojojin shi tari guda sun doso wannan wuri. Aka sa labarin sun kashe wurin mutum 100 da wani abu ma a wannan wajen. So amma a yanzu haka wanda suke gwagwarmayan neman kwatan 'yancinsu a ƙasan Isra'ila, a wurin ƙasan Isra'ila a zirin Gaza, sun ma wasu sojojin Isra'ila guda uku kwanton ɓauna, wanda a lokacin atake a wurin guda biyu suka mutu. Suka dasa musu nakiya a lokacin da suke zuwa, suka yi atake, suka dasa musu nakiya, suna zuwa wurin nakiyar nan ta tashi da su. Atake a wurin guda biyu suka mutu, sauran kuma sun ji rauni, an tafi da su. Yana iya yiwuwa a can gurin ma aka tafi da su a ƙara samun mutuwan wasu daga baya, ko a asibiti ko kafin su ƙarasa. Amma dai a take labari ya zo biyu sun mutu a take a wurin. Ɗaya kuma ya mutu a gaban tekun gaban Jordan. Ya mutu a wannan gaban tekun Jordan ɗin. Shi kuma ana zargin cewa ɗan uwan shi ne ya buɗe mashi wuta, ɗan uwan shi soja, ɗan uwan shi sojan Isra'ila, shi ya buɗe mashi wuta ya kashe shi. Wasu kuma sun ce a'a, Ba ɗan uwan shi soja ya kashe shi ba, buɗe mai aka wuta. Aka ce 'yan gwagwarmaya ne na ƙasan Palestine masu neman 'yanci, su ne suka buɗe mai wuta. Amma dai rahotanni ya fi zuwa cewa ɗan uwan shi ne buɗe mai wuta soja, kuma an kama wannan sojan, yana nan a hannun ƙasa, yana nan a hannun ƙungiyar bincike, sana suna bincike akan shi a ƙasan Israel. Sun tafi da sojan, suna bincike akan shi. Irin wata irin cin mutunci da rashin mutunci da ci da zarra da ƙasan Israel take nuna ma 'yan ƙasan Palestine ya yawa. Kana zaune a cikin gidanka, kawai za a fito da kai, a saka wani bature a cikin gidan, a ce yayi apply, shi yayi apply, yana so zai zo ya kasuwanci a garin, ko zai wani abu, ko zai musu wani aiki ko wani abu. Kawai kana cikin gidanka za a shiga kwankwasa, a fito da kai a cikin gidanka, a tura ka cikin gidan, a tura, a fito da kai da kayanka da komai, zaka fita, shi ya zo ya shiga cikin gidan da kayanka. Daga kai sai kayan sawanka zaka fita, shi zai shiga cikin gidan, kai kuma ko oho inda ya ga dama, kai ma ka zama dan gudun hijira kenan. Wannan shine irin rashin mutuncin da suke ma kasan, wanda shine rashin mutunci da suke a garin Palestine kenan. Zirin Gaza wannan yanki ne da ake ba ta kashi, wanda ake yaki, amma sauran yankunan akwai inda mutane suke dan rayuwa, suke zama, suke harkokinsu. Gazan nan ne ainihin inda nan ne ainihin filin yaƙi din. To abin da suke yi ma sauran mutanen da suke sauran yankin kenan, suke fito da su daga cikin gidajensu, suke saka wasu Turawa, wani da ya zo daga wani can ƙasan Turawa za a saka shi, ko ya zo ma daga ƙasan Israel din a ɗauke shi a saka su, especially wa'anda suke musu leƙen asiri ko suke musu aiki, za su saka su a wannan wuri. To kaɗan daga cikin irin rashin mutuncin da suke kenan. Gashi nan su ma ɗin gwagwarmaya ɗin ba wai sun kwanta suna jin su ba ne fa, a'a, su ma suna nan, su ma suna ƙoƙari iya ƙoƙari, su ma suna yanda 'yan Israel suke ɗaukar rayuwarsu, haka su ma suke ɗaukar rayuwar wa'annan ɗin su ma. Allah ya samu, Allah ya sa, Allah ya bada nasara dai a samu a wannan sulhun don kowa ya samu ya zauna lafiya. To fa lalle harshashe ya nuna cewa ƙarshen ƙasar America ta zo. America daga wannan mulkin Trump ɗin ba za ta ƙara wani mulki ba. Daga wannan mulki ɗin tattalin arzikin ƙasar America zai rugurugu. Ƙasar America za ta ɓaɓɓalle. Sauran ƙasashen da suka haɗu suka dunkule suka zama United States of America, daga baya kowace ƙasa za ta nemi ta ɓalle tsakaninta da America. Kowa za ta nema ta fita daga cikin America. Daga nan za a nemi America ma a rasa. Daga nan masoyan ƙasar America ma za su juya su koma maƙiyanta. Maƙiyanta za su ƙara ƙarfi, da su haɗu da maƙiyanta da masoyanta duka za su haɗu domin su yaƙe ta a pieces ɗin America gabaki ɗaya. Za a yi rugurugu da ita, dala zai karye, a nemi kuɗin ma a rasa. America za ta koma cikin wani halin da ba za ma ta iya kare kanta ba, balle har ta ce za ta yi ta kare wasu yadda take kirari take musu ta'addanci, take zaluntar su. Ba ni na faɗa wannan magana ba fa, ba mu muka faɗa ba, daga ƙasan America ya fito wannan magana. Akwai wani babban general ɗin su da shi ke musu harshashe akan yaƙi a ƙasar America. Wannan general ɗin shi ke musu harshashe akan duk wani yaƙe-yaƙe da za su yi da yanayin wani abu da ke tunkarar ƙasar America, kuma shi ke musu plan ɗin yaƙi in za su fita da duk wani abu da ake yi. Wannan shi ne yake musu analysis ɗin komai da ya fuskanci harkar tsaro a ƙasar America. Shi ya fito ya gaya ma Donald Trump wannan abu. Ya gaya musu cewa lalle America za ta faɗa wani mugun hali a wannan lokuta ɗin. Za ta shiga yaƙi, ko ta shirya ko bata shirya ba, ko ta sani ko bata sani ba. Dole America ta ɗauki ƙaddara a wannan lokaci. Kuma ba kowa ba ne zai ja mata wannan yaƙi illa ƙasan Yahudu. Yace ƙasan Yahudun nan su za su jawo musu wannan bala'in yaƙin. Saboda idan aka tashi, da muna ganin cewa kamar za a yaƙa ƙasan Yahudu ne, amma yanzu fa har da ƙasar America za a yaƙa idan aka tashi share wannan ƙasan mamaya ɗin nan, 'yan share wuri zauna. Har da America za a yaƙa, sakamakon ita ke ɗaure mata gindi duk abin da take. Duniya kowa ya gani ya ce wa'annan mutanen ja ne, baƙaƙen mutane ne. America ta gani ta ce a farare ne masu kyau. Duk duniya kowa ya yarda cewa mutanen nan ba su da mutunci, mugaye ne, azzalumai ne. America ne kawai take mutanen kirki ne. Kaman ka ɗauki baƙin kyalle ne ka ce wannan baƙi ne, kowa ya san baƙi ne fa, amma a samu wani ya zo ya tsaya gaban ka ya ce a wallahi fari ne, shi kaɗai ya tsaya ya ce fari ne, kuma kowa yana gani baƙi ne. To haka America ta tsaya akan Yahudu. Ya ce musu yaƙin da yake tunkaro America, duka ƙasashen duniya za su haɗu ne su yaƙa ƙasan Yahudu, kuma a haɗa da America a yaƙe ta gaba ɗaya. Sakamakon wannan ƙasar Yahudu da ta ja mata wannan yaƙi ɗin. Ƙasar Yahudu ta ja ma ƙasar America baƙin jini. America ta zubar da tattalin arzikin ƙasanta, kuma ta ja mata har masoyan America wanda suke ma America biyayya za su koma ba sa santa, da su za a haɗa baki a yaƙe ta a idan wannan lokaci ya zo.
Tun yanzu masu bibiyan America suna bibiyan ta, sa mata biyayya. Ya ce amma idan lokacin yaƙin ya zo, za su munafunci America ne, su ƙara komawa bayan makiyan America ɗin, dan a da su za a haɗa a yaƙa America ɗin. Sauran ƙasashen da suka riƙe, kowa ya san America ba ƙasa ɗaya ba ne ba, ƙasashe ne suka dunkule ga baki ɗaya, shi ne suka zaɓi United States of America. Kamar yadda ake duka ƙasashen Afirka suke, sai su dunkule ga baki ɗaya, sai su a sa musu sunan ƙasa guda ɗaya, sauran ƙasashen sai a ba su gwamnoni kawai. To haka ita ma ƙasar America ta kasance. So ya ce idan lokaci ya yi, wa'annan ƙasashen da suka haɗu suka dunkule suka zama United States of America, mafi yawanci su za su rarrabu, kowanne ta ce a'a, ita ta ware kanta, za ta ware. Sakamakon tattalin arzikin ƙasar America ya rushe, babu tsaro a America, America ba ta iya kare kanta ba. To kowace ƙasa za ta yi mata balle domin ta ja gefe, domin ta ci gaba da kula da kanta. Ya ce wannan shine abin da zai faru America daga wannan mulkin Donald Trump ɗin nan. Ba abin da zai ƙara faruwa America illa yaƙi. Allah ya kyauta.